Swabi. To daga Haiti sai Najeriya, inda gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi ke ƙoƙarin samar da tallafin abinci ga al'ummar ƙasar sakamakon cire tallafin man fetur. Masu sharhi akan al'amura na ganin wannan wani mataki ne da ya dace na wucin gadi, amma akwai buƙatar gwamnatocin su fara bin ingantattun matakai na dindindin domin magance matsalar tsadar kayan abinci da talakawan Najeriya suke fama da ita. Barista Bello Galadi, tsohon shugaban reshen ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya wato NBA na jihar Zamfara, na cikin masu wannan tunani, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Shi wannan tunani na bada wannan tallafi abu ne na yabawa ga ita gwamnatin tarayya, la'akari da halin da shi talaka ya samu kanshi ciki na yunwa da tsoro da tashin hankali da ya dabaibaye rayuwar shi. Sai dai ni a iya fahimta ta, kamar wannan mataki mataki ne na wucin gadi. Shi al'amari irin wannan ya kamata ya zama akwai tunani ko tsari da ake yi na shawo kan matsalar na dindindin. In za ka iya tuna abubuwan da suka haifar da ita wannan matsala da wannan yanayi da shi talaka ya samu kashi ciki, akwai matsala ta rashin tsaro, sannan akwai matsala ta rufe boda da aka yi. In za ka iya tunawa, lokacin da shi tsaron ya taɓarɓare, wannan lokacin ne al'amari na noma ya gagara, ya zama su waɗanda suke cikin ƙauyuka suke noma abubuwan da al'umma suke ci, an waye gari sun baro ƙauyukan nan sun dawo cikin gari sun zauna. A waɗanda suke a cikin ƙauyukan ma noman ya gagare su, ba su zuwa gonakin su saboda matsala ta tsaro.
To batun rufe boda kuma fa, wato kan iyaka.
Eh, shi in zaka iya tuna lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yayi shawara cewa yana son a samar da tsari na abinci na cikin gida wadatacce ga al'umma. Da wannan lokacin ne aka fito da wannan policy, wannan tsari na gwamnati wanda ya sa aka rufe boda, aka hana shigo da kowane nau'in shinkafa na waje, na ƙetare. So ni ya fahimta ta, daga wannan lokacin aka shiga wani babi na wahala a ƙasar nan ta Najeriya. Ana yadda cewa tsari ne mai kyau cewa a samar da abinci ingantacce, to amma yadda aka yi shi implementing na policy din, yadda aka aiwatar da shi ne yake wahal da shi talaka.
To da farko kana maganar cewa matakin da ita gwamnati ke bi na samar da tallafin abinci mataki ne na wucin gadi. Me ya kamata a yi kenan a matakin dindindin?
E, mataki na dindindin shine a samar da tsaro ingantacce wanda manoma za su je gona su yi noma, su ci abinci ya wadace su, sannan su ɗauka su kai kasuwa su saida. Sannan na biyu, a buɗe boda ya zama ana shigo da abinci daga waje, ana noma na cikin gida, ga na waje shi ma, hand in hand suna tafiya hannu ɗaya. Wannan shi zai sa abincin ya wadaci mutane, a samu walwala, a samu dukkan abin da ake buƙata na ci gaba.
Amma baka ganin shigo da abincin daga waje zai gurgunta harkar noma a cikin gida?
Ina yadda yana iya kawo tarnaki, to amma kuma ai la'akari da halin da shi talaka yake ciki, sa shi cewa dolan dole na yanzu yanzu shine ni abin da nake ganin kamar an yi ba daidai ba a cikin policy din. Da a ce ita gwamnatin tarayya ta kayyade cewa tana son ta samar da abinci wadatacce cikin shekara 10 na cikin gida, a hankali a hankali ana inganta na cikin gida din, ana bari na wajen yana shigowa a hankali a hankali, za a kai lokacin da nagarta din da kuma farashi za su zama kunnen doki da na cikin gida da na waje. To kaga idan mutum ya auna zai ga to wataƙila ma na cikin gidan ba ya fi sauƙi, ko za a wayi gari ana sayan na cikin gidan ba a sayan na waje.
To me kake ganin ya kamata a yi don wannan tallafi ya isa ga su talakawa da aka yi domin su?
Su gwamnatoci na jihohi da aka ba alhaki na a raba shi wannan tallafi din na shinkafa kamar yadda aka ce, to yana da kyau zama an saye ta, sannan kuma an ba da ita ga shi talaka wanda don shi ne aka fito da wannan tsari din. Sannan yana da kyau kuma a sayi abincin wadatacce, a hito da wani tsari wanda za a kakkawa shaguna, aƙalla kowace hedikwata ta mazaɓa akwai wannan inda za a riƙa sayar da shinkafar da sauƙi ga talaka, sai abincin sai ya wadata, sai ya zama yana da sauƙi.
Barista Bello Galadi kenan, tsohon shugaban reshen ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya wato NBA a jihar Zamfara. Yanzu kuma.